Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. To Hausawa, yau maganar a kanmu take, ko ta yi wasu daɗi ko ta yi wasu rashin daɗi, to mu dai za mu faɗa, ai mana afuwa. Alhamdulillahi, a yau nake ganin wani abu a social media na ɗin sarautar wani ɗan China a Kano. Ƙalubale gare mu Hausawa. Mun sa hassada, ƙiyayya, kafirta junanmu da rashin son ci gabanmu. Ba abin da muka sani sai ‘yan mun, rage mun, rakani, a ina ka siyo. A'a, 'yar gidan wancan Alhaji wane ce ta zo wuce ba ta gaishe mu ba, 'yar iska ce. Ɗan gidan wane ne ya zo wuce bai saurare mu ba, ɗan shaye-shaye ne, ɓarawo ne. Wa iyazu billahi, aikinmu kenan. Ban ware duk wani Bahaushe ba na duniya ko na ina a faɗin duniyan, ina mai kira a gare ka, ina kuma mai kira a gare ki. Mu riƙe yarenmu, mu riƙe al'adarmu. Yau abin da yake faruwa a gwamnatinmu ta Najeriya, ana ganin Yarabawa, muna kallon su muna cewa Yarabawa su ne komai, su ne komai mai kyau, mu namu ba shi da kyau. Me ya jawo haka? Yarabawa sun fi mu wayewa, sun fi mu buɗewar idanuwa. Bayarabe yau ya fito yawon duniya, abin da ya koya a yawon duniya idan ya koma gida ba wai zama yake ba, tara 'yan uwansa yake koyar da su abin da ya samu a yawon duniyan nan. Amma mu kuma muka ɗauki abin girman kai, muka a wai dan na je Turai, a wai wata ma Dubai, a'a cikin Afirka ma na je na dawo, sai ka ga mutum yana shan ƙanshi, yana shan ƙanshi. Baka isa ya ma magana ba ko baka isa ya shiga cikin ku ya zauna ba. To ka sani kai da Allah ya kaka wata duniya da waɗanda suke gida, ka sani ba wai Allah san ka ya fi ba, baya son su shi bai musu ba. Da kai da ya kaka da su bai musu ba, sun jarrabawa ce ta Allah. Kuma su ma idan mutum ya yi haƙuri ya zo in sha Allah. To amma sai ya zamana mun sa ƙiyayya a zukatanmu, sai ƙabilanci na ƙarya na ba gaira ba dalili. Ku zo ku ga inda ake ƙabilanci na son juna, musulmansu da kafiransu. Ku je ku duba Yarbawa mana, ko ku je ku duba Inyamurai. Mu ko sai aukin ai mu kaza ne, mu kaza ne, mu musulmai ne. A musulunci san garinka da wani al'ada da wani yarenka ko menene wani abu dai mai kyau duk yana cikin musulunci. Duk wani abu in ya zama na mai kyau ne duk yana cikin faɗakarwar musulunci. Ba wai na sharri ba da ƙiyayya da muke wa junanmu. Yau ku duba muna gudun yaren namu, wasu gashi nan suna zuwa suna ɗaukar yaren namu, suna koya abun yarenmu, suna can suna samun kuɗi da shi. Amma mu kuwa mun sa girman kai, mun sa ƙiyayya. Yau ka duba ka je ka gani, ka je ka duba garin Yarbawa, billahi azimu in ba iya yaren su kai ba, mu'amala ba za ta yi ma daɗi a can ba. Kuma ba wai iya garin Yarbawa ne wannan ba, duk duniya haka take. Ina 'yan uwana wanda suka yi yawon duniya, haka ne ko ba haka ba ne ku gaya musu. Yanzu nan a Turai ma in kana aiki misali a kamfani ko menene, wanda yake jin yaren ƙasar albashinsa daban da wanda baya jin yaren. Me yasa? Saboda kishin yarensu. A duniyan nan Germany, gaya min ƙasa biyar da ake yaren Germany. Amma duk duniya in shugaban Germany in ya je yarensu zai yi, sai dai a fassara muku. Haka Austria, haka Holland, haka Denmark, haka Belgium, haka Paris, haka dukkan ƙasashen duniyan nan. To amma mu kuwa mun watsar, yanzu chatting ake, sai ga mutum wai ko dan ka ganni a Turai, kai in gama ni ba ɗan tafi gida ba ne ba, kaji ni Bahaushe ne jikan Hausawa, ni ɗan mai baƙin kai ne ba ɗan mai farin kai ba. Sai ga mutum a ya tashi ya rubuto ma English.
Maimakon sallama ma a salam ɗin ma a ta gagara sai hi. An gaya ma ni jikan Elizabeth ne don ka ganni a Turai? Ni mai kishin garina ne kuma ni mai kishin al'adata ne domin ni Bahaushe ne. Amma Bahaushe daban da wasu Hausawan. Ko ka ga a wayan ta kai taka Turanci ba hana yin sa akai ba. Amma mu riƙe yarenmu, mu riƙe al'adarmu gam. Duk inda suka ci gaba riƙe yarensu suka yi da kuma al'adunsu. Ko mulki da ake yi, mulki ba yadda za ya yi babu burguzu. Dukkan ƙasashen duniya, ƙasashen da suka ci gaba dole suna haɗa da tsarin ya wannan ɗinsu, ma'amalolinsu da 'yan uwansu na ƙasashe, suna yin mulki ne da tsarin al'adunsu. Amma duk duniya wane ne babban abokin Ingila? America. Don me Ingila ba sa mulki irin na America? Sai mu muna can wani bayan duniya, Najeriya, muke mulki irin na America. Me ya haɗa mu da America? Farare ne su, mu baƙaƙe ne. Gaskiya in ta zo dole a faɗe ta ko da akan wa take. Mu ba ma tsoron faɗin gaskiya ko da abu zai je ya dawo. In dai akan gaskiya ya same mu, alhamdulillah, Allah mun gode. Ka zo Germany akwai gidan rediyo na Hausa, Faransa akwai gidan rediyo na Hausa, Ingila akwai gidan rediyo na Hausa, America akwai gidan rediyo na Hausa. Yanzu ko wannan ba samun kuɗi ake da yaren ba? Mu kuwa mun yi watsi da al'adunmu. Ka rubuto min hi ko kin rubuto min hi, ku sani fa kayan aro abin banza ne. Duk lokacin da mai abin ya nemi abinsa dole kowa ya dawo nasa. Lokacin kuma da za mu dawo a mai rata-rata namu an fatattaka shi. Don haka mu sani, ba wai in ma kai mun kallon ko ban iya Ingilishi ba na zo ina faɗin wannan magana, ban iya ba, ban kuma so na iya ba. Inda na so na iya, ai duk duniyan nan ba wanda aka haife shi da iya sai Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ni Bahaushe ne. Yanzu in ban da ma lalacewa kamar abin da ake cewa ana ruguje ganuwar Kano. Kano ma inda Hausa ya fi cancanta a ce daidai da gidan gwamnatin Kano a ce ba a yin Ingilishi sai Hausa. Amma to gashi nan gwamnatin ce ma ita ce mai ruguje tarihin Hausan ma. Kusan rashin son ci gaban yarenmu ba wai daga yara ke tasowa ba har zuwa manya. Abin ne a cikin zuciyar mu yake. Mu da bai mana ƙarfi a zuciyarmu ba, Allah ka cire mana mashi ga baki ɗaya a zukatanmu. Don haka mu so yarenmu, mu so junanmu, sannan kuma mu bayyi wa kanmu hassada. Wanda in bai samu abu ba ya bayyi wa wanda ya samu hassada, domin kai da bai baka ba da wanda ya bashi duka Allah ne yake jarrabawa. In kuma ka yi haƙuri ka zo ka samu ma ka fi wancan. Amma sai ƙiyayya, sai hassada, ai gidan Alhaji wane ba ta da mutunci, ɗan gidan Alhaji wane ɗan iska ne, ɗan daba ne. Yarbawa ana ta yi musu aiki ana to Yarbawa dole a yi musu aiki. Sun fi mu wayewa, sun fi mu ilimi. Kaga mutum wai ya je Turai, ina ƙara faɗa, mutum ya je Turai ya dawo kuma shi yana ƙyanƙyamin ma ya shiga cikin jininsa, danginsa. Ni ba haka nake ba. Ni Bahaushe ne mai son ci gaban Hausawa, kuma ina roƙon Allah ya gyara mana garinmu jihar Kano da ma ƙasanmu Najeriya da dukkanin ƙasashen musulmi da duk inda Bahaushe yake. Allah ya tallafa mai, ya tallafa rayuwarsa, Allah kuma ya kare mu da dukkan ƙuncin rayuwa. Allah ya sa mu gane gaskiya. Wannan watan azumi da za mu shiga mai albarka, Allah ka sa a yi ibadu lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya mai ɗorewa, albarkacin Alamul Huda alaihi salatu wassalam, sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.